Huzuni. Saboda haka mu ma muna cewa idan har addinin Allah ba zai tabbata ba a wannan nahiya sai an kashe mu, to muna sauraron duk mai kisa ya zo ya kashe mu. Kuma muna nan tare da Malam Zakzaki, kuma muna amsa wa Imam Husaini lokacin da aka kashe masa kowa a wannan fili na Karbala. An kashe sahabbai, an kashe yayan gida, an kashe kowa. Ya kalli yamma, ya kalli gabas, ya kalli yamma da kudu da arewa. Wani namiji wanda yake in ba Imamu Zainul Abidin ba alaihi salamu, shi ma bai da lafiya. Ga makiya sun kewaye shi ko ta ina, yake cewa: "Hal min nasirin yansuruna? Labbaika ya, labbaika ya Hussein, hayhata min zilla, labbaika ya." Wannan abu da muka yi ramzi ne na cewa wato zukatanmu da dukkunanmu da gaɓoɓinmu gaba ɗaya muna tare da Imam Hussein. Sannan har wala yau muna amsa wannan jagora namu, wanda shi ne dalilin mu zuwa ga Allah Ta'ala, wanda shi ne ya haska mana wannan haske, wanda shi ne ya kama hannayenmu ya kai mu gidan Annabi. Wannan bawa shi ne sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, Allah ƙara kare shi. Kuma muna yana ƙarƙashin jagorancinsa har abada, har bayan abada. Kamar yadda malamin Malam Turo yake cewa al'amarin Malam Zakzaki tsakaninmu da shi, Hausawa suna cewa mutuka raba takalmin kaza. To al'amarin Malam Zakzaki ya fice mutuka raba. Mutuwa ba za ta raba mu da Malam Zakzaki ba har abada, har a lahira. Fatan mu Allah ya sa mu kasance a ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaki. Dan haka muke amsa masa, muke cewa: labbaika ya El-Zakzaky. Wannan ma wato ramzi ne dangane da azzalumai da suke tunani, suke mafarki cewa wai za su raba mu da Malam Zakzaki, ko kuma sun afkar da wannan waƙa ne don mu tsorata mu razana. Wallahi har haihata min nazilla. To wannan abu da suke yi, ko su afkar da waƙiya a cikinmu, ko su afkar da waƙiya a wajenmu, ba za ta sa mu girgiza ba, za ta sa mu razana ba. Kuma insha Allah Ta'ala an san mu da tsari, an san mu da kawaici, an san mu da abin da ya shafi kula da nizami. Saboda haka babu wani ko shedan ne, wallahi ko shedan ne ya zo da kawansa, in dai Malam Zakzaki na tsakanin ba zai nasara ba. Saboda haka alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kara da ya ba mu ikon wannan tattaki. Kuma insha Allah Ta'ala, kamar yadda labari ya zo, za a dora gobe Juma'a. Sannan muna da labari abin da yake faruwa yanzu a Sokoto. Ba mu sani ba gwamnan ne ko 'yan sanda ne suka yi gaban kansu, ko kuma wannan tsinannen bawa ne wazirin wannan zamanin, har yanzu shan jinin bai ishe shi ba, wato Janar Buhari shi ne ya aika dakarunsa suka je suka afkar da waƙiya. Yanzu abin da ake gaya mana a lokacin da ake gaya mana cewa ga wani dan uwa nan kwakwalwarsa akan titi. Saboda haka sun afkar da waƙiya. Yanzu wannan taron da muka yi, wa muka taba, wa muka zaga, wa muka doka? Yanzu da ba su ba mun yi lafiya ba, za mu tashi lafiya? To abin da suka zo suka afkar da shi a Sokoto kenan. Sun afkar da waƙiya, an samu shahidi. Labarin da ya zo mana shahidi guda ɗaya ne, sai dai masu rauni. Ba mu san nan gaba ba ko akwai wasu shahidan da za su biyo baya. Amma wannan abu da suke yi suna ƙara wa wato ita harkar ƙarfi ne da tafiya. Yau Allah kaɗai ya san wa mutanen da za su fahimci wannan kira na Malam Zakzaki, kuma insha Allah Ta'ala ba za su ci riba ba. Buhari ya yi asara. Kuma mutanen ƙasar nan da kuke kallon cewa tun farkon waken nan muke gaya muku, al'amarin nan ba ya takaitu ne a kanmu ba. Yanzu idan ka duba a Zamfara, mutane nawa ake kashewa? A Sokoto mutum nawa ake kashewa? A Maiduguri mutum nawa ake kashewa? A Sambisa, a Neja, a Kaduna, a Kano mutum nawa ake kashewa? Su ma 'yan Shi'a ne, su ma sun ce labbaika ya El-Zakzaky ne. Kashe su ake duk sakamakon waƙiya da fajirci da jahilci da Buhari ya afkar da shi a wannan ƙasar. Ya karɓo kwangila a wajen Amerika da Isra'ila da Saudi Arabia, wai ƙoƙarin ya ga bayan Maulan Musaid Ibrahim Zakzaki. Insha Allah Ta'ala ba zai nasara ba. Kuma wannan ya nuna mana cewa a bayyane yake, domin gashi an yi shari'a, Malam Zakzaki ya kada wannan tsinanniyar gwamnati. Kuma dama an saba yin shari'a, Malam Zakzaki ya kada wannan tsinanniyar gwamnati. Saboda haka insha Allah Ta'ala muna nan har abada, kuma muna nan muna amsa kiran Malam Zakzaki, muna cewa: labbaika ya El-Zakzaky.
Labbaika ya El-Zakzaky! Labbaika ya El-Zakzaky!
Labbaika ya El-Zakzaky! Hayhata min nazilla, hayhata min nazilla.
Insha Allah za mu takaita a nan, kamar yadda labari ya zo cewa akwai tattaki, saboda haka yan wasu a je a ci gaba da shiri. An Allah ya sa da za mu tsaya nan.